Harijin Sarki kashi na huɗu. Cike da tausayin wannan aiki mai wahala da ta ɗauko wa kanta, ko da yake za ta ji daɗi a lokacin da tsoro ya sake ta, ta gane ɓangaren da take son yin bincike a kai ne. Da wannan Yadam ya ja mota suka lula titi, zuciyarta cike da sake-sake tare da ƙudircewa a ranta za ta yi aikin ne kawai in ta ga za ta iya, idan ba za ta iya ba kuma za ta bar shi ta kama harkar gabanta. A hankali sautin muryar ɗazu ya fara dawo mata cikin ƙwaƙwalwa. Za ta je na tunkari ƙaddarar da ta buɗo ta da hannunta. Za ta haɗu da ƙaddarori mai kyau da mara kyau. To wace irin ƙaddara ce a cikin duba mara lafiya? Gabanta ne ya ba da wani dam lokacin da muryarta ta dawo mata tana sanar da ita yana da matan aure uku, yana da ƙwarƙwara huɗu, daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana yana kwanciya da dukkanin matan nan nasa guda bakwai, kuma kowace mace sai ta fita daga hayyacinta sannan ake fito da wata ta shiga. Yanzu haka matarsa ta aure ɗaya ta mutu, haka ma ƙwarƙwararsa ɗaya saboda wahalar da suke sha wajen kusanci da shi. Shigarsu Emirates Road ya dawo da ita hayyacinta, gurin iyakar hasashe ba zai fasalta haɗuwa ba. An ƙawata gefe da gefe da tsakiyar titin da manyan bishiyun dabino masu kyau waɗanda aka yi wa kwalliya da fenti kala-kala masu burge ido da ƙawata zuciya. An zuba shimfiɗun kafet don takawar mai tafiyar ƙafa. Ga wasu manyan fitilun zinariya da Andalusian tiles mai ɗaukar idanu. Sai ɗaukar idanu suke yi kamar a masallacin Alhabra. Iya wannan titi aka barka da kallo, to shakka babu za ka nemi damuwa a zuciyarka ka rasa, domin duk wata nau'i na damuwa zai ɗauke ta. Kowace kusurwa ta wannan titi sojoji ne da dukkanin wani nau'i na jami'an tsaro suke gadin wannan daula. Wata katafariyar ƙofa da iya bayani ba zai wasafa wa mai karatu haɗuwarta ba. Nan Yadam ya yi hon. Sarakan ƙofa suka buɗe suka shiga, nan sama ta tabbatar da ita 'yar ƙauye ce, haihuwarta a Fes. Ba yana nufin ita wayayyiya ba ce, domin kuwa kanta juyewa yayi saboda kallon wannan alatu da ke narke cikin wannan gida na sarauta. Sun yi tafiya mai tsayin gaske, daga farkon wannan gate aka kuma buɗe wani suka shiga, aka kuma buɗe wani suka kuma shiga. Cikin na ƙarshen har da roundabout haɗaɗɗe wanda aka ƙawata shi da wata haɗaɗɗiyar takobi. Suka yi wani shatale-tale kuma suka nausawa sannan suka shiga fadar Harim wadda a nan ne Sultan da iyalansa suke zaune. Tunda suka shigo wannan area ta iyalan Sultan suka fara cin karo da barori, bayi da kuyangi. Suna ta kai kawo, gashi nan gini ne sashi-sashi a wajen. Bayan an wangame musu ƙaton gate ɗin sun shiga kenan, nan ma ba su tsaya ko ina ba sai da suka dangana da wani ɓangare da aka buɗe musu gate suka shiga. Wayyo Allah aljannar duniya. Tuni Dr. Samha ta manta da wata damuwa ta dolan da aka yi mata na zuwa wannan fada, ta fara jin a ranta lallai ita zaɓaɓɓiya ce a cikin zaɓaɓɓun bayan Allah da ta kasance a wannan guri. Fakin Yadam yayi ya kalle ta ya ce, "Ma iya shiga likita." Babu musu kuwa ta fito domin ta matsu ta je ƙarshen gidan. Takawa suka fara yi tana rungume da fayil ɗin da Dr. Razin ya bata da kuma sistem ɗinta suka fara tattaki. Abin da ya bata mamaki, babu kowa a harabar wannan guri. Wata haɗaɗɗiyar ƙofa da aka ƙawata adonta da zallar ruwan gold na azurfa suka nufa. Suna zuwa Yadam ya taɓa bell sau ɗaya ƙofar ta buɗe suka shiga ciki. Wani haske ne mai sakarwa da zuciya nutsuwa da kasala haɗe da wani sirtaccen ƙamshi mai kashe zuciya da sanyi mai sanya bacci suka ratsa gangar jiki da ruhin Sama. Ashe ba nan kallo yake ba, sai da suka ratsa suka shiga wani falon, sai da suka ratsa faluka uku. A na huɗun ne Sama ta daidaita nutsuwarta ta jiyo muryar wata mace tana ihun neman agaji tana kuka tana faɗin, "Wallahi tallahi na gama auren nan Sultan, na gama aurenka. Wayyo Allah Fafsina, wayyo shikenan yau ma ya farka min Fafsi." Cikin tunanin Samha ya tsaya, zuciyarta ta buga da ƙarfi ta ƙame ƙam a inda take jiyo yanda ihu take kururuwa a wannan falo. Matar tana wani irin kuka tana roƙon a barta, ta gaji ƙarfinta ya ƙare, amma babu alamun an barta. Tun muryarta na fita sai da ta daina furuci ta koma wani gunji da shashsheƙa mai sanya zuciya karaya. Wuri Yadam ya nuna mata ya ce ta zauna, ta zauna a ɗan tsorata tana kallon duk wata kusurwa ta falon. Yadam ya danna wata ƙararrawa. Can sai ga wasu mutane nan ɗauke da kayan ciye-ciye suka kawo sanya bisa tebul ɗin da yake yawo yake kawo kansa gaban mutum. Samha da Yadam so take ta ɗauki wani abun ta sanya a cikinta, amma tunanin halin da wannan matar mai kuka take ciki da tunano irin wace azaba ta sa take furici ta gama rayuwa a wannan daula.
Shin me ake yi mata? Bata kai ga samun amsa ba, wasu ƙartun mata suka shigo falon rirriƙe da wata mace tana kuka tana ihu. Har da barin wasiyar idan ta mutu a kai ta Casablanca a binne ta a kusa da kabarin mahaifinta, domin shi ne ya jefa ta a wannan masifa. Kan sama ƙara kullewa ya yi, musamman lokacin da aka shiga da wannan mata tana kuka tana ihu. Waɗannan mata majiya ƙarfi suka ɗauko wata mai ihun jini yana zuba a jikinta suka wuce da ita. Ta ƙarshen da alama ta nuna ita ce shugabarsu. Ta tsaya ta ce, "Likita Samha, Sultan ya ce ki treatment ɗin Lalla Jalila." Wata muguwar ƙartawa cikin ta yi, ta dafe shi da sauri ta kalli Yadam. Shi ma kallonta ya yi da fuska mara annuri ya ce, "Yana cikin ayyukanki." Tsam ta miƙe, jikinta babu wani duk nau'i na ƙwari, ta bi bayansu zuwa wani ɗaki da ta ga sun shiga da wannan mata. Sai da ta kawar da kai ganin yadda suka baje ta a saman wani gado, jikinta babu komai sai wani tawul da suka lulluɓa wa al'aurarta. Cike da rauni Sama ta ce, "Ban san ta ina zan fara ba, ku yi min bayani, ban san damuwarta ba." Sauran hadiman duk ficewa suka yi, ya rage daga Samha sai wacce ta yi magana a falo. Matar ta ce, "Sunana Basra, ni ce babbar hadimar Sultan Rashid mai kula da shige da ficen matansa. Wannan ita ce Lalla Jalila. Amaryar mai martaba ce, watan ta biyu a wannan masarauta. Wannan ɗinkin da zaki mata shine ɗinki na uku kenan da za a yi mata. Ta kasance mara juriya, ga ta da gautsi, duk sanda Sultan ya kusance ta sai ta yage." Cikin tashin hankali Samha ta ce, "Sai ka ce tsumma ta yi ta yagewa ana ɗinke ta, wani irin zalunci ne wannan? Idan ta gaza a haƙura da ita mana ta koma gidan iyayenta." Tunda ta fara maganar, Hadima Basra ta zuba mata idanu tana mata murmushin rashin sani. Ya fi dare duhu. Irin na ɗakin san me a gabanki da baki furucin nan ba. Fara duba matar ta yi tana rintsa idanu, jikinta na rawa ta fara duba kayan aiki. Abin mamaki, ɓangaren kamar asibiti haka yake, komai na amfani akwai. Haka tana hawaye da taimakon Basra ta ɗinke Lalla Jalila. Ta zauna ta yi zugum, zuciyarta na cike da duhu, wannan rashin imanin ya yi yawa. Ko da bata san Sultan ba, ta ji ta cika da tsananin tsanarsa. Wannan wace irin rayuwa ce ta kama karya da rashin tausayin na ƙasansa? Har yanzu tana jiyo ihu ta ɗago ta kalli Basra ta ce, "Ni fa na kasa gane komai, waccan da take ihu fa ita me ta damuwar?" Ɗagowa Basra ta yi ta yi murmushi ta ce, "Lalla Najisa kenan, ita ce babbar matar Sultan. Jiya ma a nan ta ƙarasa kwana saboda doguwar sumar da ta yi a lokacin da Sultan ke tarawa da ita." Zaro ido Sama ta yi tare da dafa ƙirji ta ce, "Na shiga uku, suma kuma? Wai wahala ce da sex har haka dama?" Da mugun mamaki Basra take kallonta ta ce, "Ke baki san yadda sex yake ba?" Cikin tausayin kai ta ce, "Ni ban taɓa yin aure ba." Jinjina kai Basra ta yi ta ce, "Kuma ko saurayin da zaki ba wa dama ya kai ki wannan duniyar daɗi baki taɓa yi ba, Likita Sama? Jima'i na da matuƙar daɗi da haskaka zuciya, musamman idan kika yi shi da wanda kike so kuma wanda ya iya kama sitiyarin yin abun. Sai dai su a wannan gida matan Sultan ba su taɓa sanin daɗin jima'i ba saboda wata jarabta da Allah ya yi musu da harijin sarki. Mafi ƙaranci a rana Sultan ya yi kwanciya da mace biyar a tsayin wayewar gari, kuma kowacce yana mata cin sama da 2 hours. Idan kuwa abin ya juyo yakan ƙara ma akan biyar ɗin da biyu ko uku, kuma kowacce sai ta fita a hayyacinta yake ƙyale ta. Kai a taƙaice dai a yanda na ji gurin Kasirs, Sultan yakan ɗauki wata guda ne bai yi release ba, kuma joystick ɗinsa ba ta kwanta ba." To fa, to masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba. Ku ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa ta hanyar yi mana subscribe, like, comment da sharing.